Su ƙasashen waje kullum ci gaba suke yi, amma mu kullum baya muke yi. Me yasa? Saboda me? Ba mun ƙi mu nuna musamman mun san haƙƙinmu, mu nemi haƙƙinmu, kuma ya za mu kyautata 'yan mu, ya za mu ɗaga kanmu har mu samu ci gaba. To gaskiya wannan akwai naƙasu.
Matasa, ina mafita? Matasa, ina mafita?
To alhamdulillah, a sunana Yusuf Aliyu, wanda ake cewa Farawa, mazaunin Kano kuma memba a cikin Kannywood.
A fannin Kannywood kana cikin jarumai, wane suna ne masoyinka suka fi saninka da shi?
To yawanci dai mutane sun fi sani na akan wani fim da na yi, sunan shi Suwaiba, ana ce mu Alhaji na Allah. Amma batun fitowa akan role haka, kusan kowane role nakan iya tabawa, nakan iya fitowa talaka, nakan iya fitowa mai kuɗi ma.
So da yawa waɗansu al'umma suna ganin cewar sana'a fim kamar ba sana'a ba ce. Ya kake ganin irin wannan kalamai na mutane?
A gaskiya ba su fahimci abin haka ba, ba su fahimta ba ne. Ita sana'a fim, inda mutum zai bincika duk duniya ba inda ba a fim. Hatta Saudi Arabia ana fim, ba inda ba a fim. To kawo koya lallai ta tabbata sana'a ce. Idan mutum ya ce ba sana'a ba ce, to bai sani ba ne, sai ya tambayi masana, sai a mishi bayani.
Ga shi yanzu an shiga kakar zaɓe gadan-gadan, wanda mun ga da yawa wasu 'yan Kannywood sun shiga a ɓangaren siyasa. Me za ka ce game da mutane masu irin waɗannan kalamai?
To ai ita siyasa ta kowa da kowa ce ma, ba wai ma ɗan Kannywood da kowa siyasa ta shafe shi. Da haka ɗan Kannywood dan bai shiga, aka ce wai bai shiga siyasa ba, ai ba mai adalci ba. Siyasa ta kowa ce, kuma ɗan Kannywood wajibi ne ya shiga siyasa.
A yanzu Alhaji Yusuf, waye kake ganin cewar ya dace ka bashi goyon baya ko kuma ka mara mashi baya a siyasance?
Ni dai ina goyon bayan duk wanda na san zai yi adalci, domin magana ta gaskiya ba abun da ɗan Najeriya ke nema in ba adalci ba. Domin shi adalci ya game kowa, ba musulmi ba kirista, duk wanda kai adalci zai ji daɗi. Kuma Allah subhanahu wataala yana son mutum mai kamanta adalci. Idan kana adalci tun daga duniya za ka ga buɗe a rayuwarka kafin a je lahira.
Me za ka ce game da halin da arewacin Najeriya ya shiga, musamman idan muka ɗauki matsalar tsaro?
Magana ta gaskiya akwai sakaci a cikin al'amarin nan. Don shi al'amarin rashin tsaron nan gaskiya ya yi muni sosai a arewacin Najeriya. Kiran da za mu yi shine da Allah dan Annabi shugabanni su san halin da arewa take ciki. Domin ba idan ba tsaron nan to fa ba ci gaba da komai, ba abin da zai ci gaba. Domin idan kuma aka ce tsaro ya samu, zuciya ta kwanta, to sai ka ga hanyar buɗi da abubuwa na rayuwa ya yi sauƙi ga al'umma.
Menene ya fi damunka, musamman idan muka ɗauki matsalolin arewacin Najeriya a halin da ake ciki yanzu?
Magana ta gaskiya, abin da arewacin Najeriya ya fi damuna shine ya kamata a ce mu 'yan arewa mun san ciwon kanmu. Kuma duk wani abu da zai zama ci gaba ga arewa mu riga ƙirƙiro shi. Kaman akwai wata hira da na taba gani, akwai wani professor ana ce masa Ali Mazrui, ina da ɗan Ghana ne. Ya taɓa yin wani comment yake cewa European countries, they are trying to go to the moon, while African countries, they are trying to go back to the village. Su ƙasashen waje kullum ci gaba suke yi, amma mu kullum baya muke yi. Me yasa? Saboda me? Ba mun ƙi mu nuna musamman mun san haƙƙinmu, mu nemi haƙƙinmu, kuma ya za mu kyautata 'yan mu, ya za mu ɗaga kanmu har mu samu ci gaba. To gaskiya wannan akwai naƙasu.
Ka gamsu da salon mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu?
To gaskiya akwai gyara. Gyaran shine ya waiwayi arewa. Arewa tana da matsala sosai, musamman insecurity ɗin nan. Ni na tabbatar da zai gyara insecurity ɗin nan za a samu ci gaba sosai. Ba ma sai na faɗi sakamakon da 'yan arewa za su yi masa ba.
Idan ka samu damar ganin shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wace shawara za ka bashi?
Wallahi da za mu haɗu da shugaban ƙasa, farko zan ba shi magana kan insecurity ɗin nan. Daga nan kuma sai aikin yi ga musamman 'yan arewa, domin ana talauci.
Matasa, ina mafita?